Wa inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli an-nar, kuma lalle ɗayanku zai aikata aiki irin na 'yan wuta, bi ma'ana farkon rayuwarsa ya kasance yana aikata aiki na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance babu wani abu da ya saura da gare shi, shi mutumin da ya shiga wuta, ba sai zira'i guda. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littahinsa ya rinjaye sa, fa ya'mal bi amali ahli janna, dab da ƙarshe rayuwarsa sai ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, kuma zai shiga aljanna, fa yadkhulha, zai shige ta. Wanda farkon rayuwarsa ya kasance yana aikata aiki irin na 'yan wuta, kuna ganin kai wancan maragaci na, wancan wanda bai sallah, bai kaza, bai dai sauransu, ana mai zaton kai wancan ko ranar tashi alkiyama da wuya shi kai a ribe. Dab da ƙarshe rayuwarsa, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littahinsa ya rinjaye sa, fa ya'mal bi amali ahli aljanna, sai ya aikata aiki irin na aljanna, fa yadkhulaha, zai shige ta. To nan wa samari, ka a ce wai an ce harkar rayuwar mutum in ya kasance yana aikata aiki irin na 'yan wuta, dab da ƙarshen rayuwarsa sai ya aikata wani aiki na alkhairi ya mutu cikin sa, aljanna zai shiga, ka ce ai bagas ta taho, bari in bari yanzu ina da shekara 15 ko kuma ina da shekara 20, bari in bari sai in na kai shekara 40 hakan ga ko nan daga gaba, sannan na tsuha, sannan in fara aikata aiki na ƙwarai, tana aiwa mutuwa da iske cikin ina aikata wannan aiki. To ka sani cewa ha ita mutuwa ha wacce ma wai kana kai gobe ko wacce ma kana ƙara awa guda yanzu zaman da kake, balle kai dibin cewa wai kai ƙara shekaru kaza sai ka tsuha ka fara aikata aiki na ƙwarai. Ka diba cewa akwai wani tun cikin ciki, tun bai fara hitowa nan duniya ba ya rasu. Wani ko ya hito an aihe shi ko minti guda bai ba ya rasu. To kai ga har ka kai shekara 15 ko shekara 20 kana dibin cewa a'a, bari in bari sai na kai munzali kaza sannan in fara aikin alheri, tana iya in mutu cikin shi in shiga aljanna. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza asbahta, idan ka waye gari, fala tantazir masa, kada ka sa a ranka cewa zaka kai marece. Wa iza amsaita, idan ka kai marece, to kada ka sa ran cewa zaka waye gari. Duk wani musulmin da ya kasance yana yin hakan ga, to da wuya ka gane sa yana aikata aiki irin na alfahsha da yawa. Wanda idan ka yanzu ni gane nan mun waye gari ko yanzu ina sai in sa garin cewa ba zan kai marece ba, in ni kai marecen kuma sai in ƙara sa ran cewa ba za a waye gari da ni ba. To duk wanda ya kasance yana yin hakan ga, da wuya ka gane sa yana zure ma aikin alfahsha.